بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, daren Asabar, yau 4 ga watan Jumadal Ula, shekarar hijira 1440, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 1 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 162 a tafsirin wannan sura, inda ba mu gushe ba akan aya ta 216. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yaƙi alhalin yana abin ƙi a gare ku. Fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mai yiwa ne ku so abu, ku ƙi abu alhalin alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mai yiwa ne kuma ku so abu alhalin sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shine ya sani, ku ba ku san komai ba. A wannan aya mun fara bayani akan ta, wacce muka tsaya akan gabar da Allah subhanahu wataala ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mai yiwa ne ku so abu ku ki abu alhalin alkhairi ne gare ku, kuma mai yiwa ne ku so abu alhalin sharri ne gare ku. Kace wannan gaba tana nuna hikimar da take cikin dukkan wani umarni da hani na Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa dukkan wani umarni ko hani na Allah subhanahu wata'ala ko hani na umarni da hani na shari'a ana duban maslaha ne ko kuma mafsada, wato ana duban amfanin da ke cikin abin ko kuma barnar da take cikin abin. Ba wai ana duba abin da zuciya take so ba ko rai yake so ko kuma abin da rai yake ki.
Ba wannan shari'a take dubawa ba, domin sautari tana yi wa rai ya so abu alhalin kuma babu alkhairi a ciki, tana kuma yi wa rai ya ƙi abu alhalin kuma akwai alkhairi a ciki. Saboda haka a shari'a ba wannan take dubawa, tana duba al'awaqib ne, tana duba ƙarshen abin, wace natija ce yake haifarwa, menene sakamakon in an yi wannan abun ko in an ƙi yin wannan abun, wace sakamako ne yake samu. Wannan shine abin da shari'a take dubawa. Sau tari zaka ga abu wanda yake a zahiri wani abu ne mai daɗi, amma kuma ƙarshen al'amarinsa baya da kyau. Kuma sau tari zaka ga wani abu wanda a zahirinsa mai wahala ne ko mara daɗi ne, amma kuma ƙarshen al'amarin ya kasance shine mai amfani kuma shine mai alkhairi. Saboda haka ita shari'a tana duba alghayat ne wal awaqib, ƙarshen al'amari da aƙibarsa, menene sakamakon da wannan abu zai haifar. Ta wannan ne suke a shari'a take yin hukuncinta. Amma da yawa daga cikin mutane ba sa duba wannan, su suna duba abin da yake gabansu ne kawai, su so abu saboda ya dace da ɗabi'arsu, ko su ƙi abu saboda ya dace ya saɓa wa ɗabi'arsu. A wancan satin mun yi magana akan me yasa abubuwa waɗanda suke marasa daɗi suka zan suna da yawa, me yasa Ubangiji subhanahu wataala bai sanya komai ya zama abu ne wanda yake tattare da alkhairi ba, zama mai amfani, ta yadda kowa zai yi abin da yake mai kyau, zai guje wa abin da yake mara kyau, to ya zama da mutane duk sun daidaita a nan. To muka ce hikimar Ubangiji subhanahu wataala ko kuma ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala ta riga ta gabata, ta hukunta cewa Ubangiji subhanahu wataala ya gina wannan rayuwa ta ɗan adam, rayuwar duniya, akan samuwar abu mai amfani da kuma abin da yake cutarwa. Abubuwa masu amfani, ko dai abubuwan da ake iya gani a taɓa, ko kuma abubuwan da ba a iya ganin sa a taɓa saboda sifofi ne ko ma'ani ne, a cikinsu a samu abu mai kyau, a samu mara kyau. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam dama ta yadda zai iya tantance abu mai kyau, ya iya tantance mara kyau shi karan kansa, ya iya gane hanyar da take ta alkhairi ce, kuma zai iya gane hanyar da take mara ba, wato ba ta alkhairi ba ce. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma a cikin hikimarsa da ikonsa ya kaddara cewa abubuwa masu amfani su suka fi yawa akan abubuwa marasa amfani. Inda zaka duba a cikin rayuwa gaba ɗaya da Allah subhanahu wata'ala ya yi, halittar da Ubangiji ya yi, zaka ga abubuwan da suke da amfani su suka fi yawa akan abin da ba shi da amfani. To shi wani ɗan abin da ba shi da amfani ɗin, za ka samu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana cikin hikimar samar da shi don ka gane amfanin mai amfani. Taƙila wani abin da yake ta'amuli da shi mai amfani gare ka, wanda alkhairi ne gare ka, da a ce babu akasinsa, ba lalle ne ka iya ganewa ba. Za ba ka fahimci wato muhimmancin lafiya ba sai idan ka kamu da rashin lafiya. Ba za ka fahimci muhimmancin ni'imar da kake ciki ta zaman lafiya ba sai idan wata hatsaniya ko gari ya rikice, sannan za ka gane amfanin rashin, wato za ka gane amfanin zaman lafiya. To ba za ka gane amfanin haske ba sai lokacin da ka ganka cikin duhu dindin. To duk wata ni'ima kana gane ta ne yayin da ka duba kishiyarta ko kuma ka tsinci kanka a cikin kishiyarta. Alhusnu yuzhiru husnuhu ad-diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u. To duk wani abu mai kyau kishiyarsa take ƙara bayyana, kishiyar wani abin yake ƙara bayyana kyansa. Kuma abubuwa suna bambanta ne ko suna bayyana ne a fahimce su ta hanyar kishiyoyinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina rayuwar ɗan adam ko rayuwar mu ta duniya akan samun wasu komai da kishiyarsa. Komai Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci kishiya, min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Komai Allah ya yi shi biyu. Allah ya yi sama sai ya yi ƙasa, Ubangiji ya yi dare ya yi rana, ya yi duhu ya yi haske. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mutum namiji ya yi kuma mace. Hatta a cikin abubuwan marmari da muke amfani da su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya komai ya zama guda biyu. Amfanin wannan shine mu san cewa kamala ta ɗan adam tana samuwa ta hanyar ya zamana ya sifantu da abubuwa masu kyau.
Ya sifantu da kyawawan ɗabi'u. Sifantuwarsu da kyawawan ɗabi'u, gwargwadon yadda ya sifantu da kyawawan halaye da sifofi, gwargwadon yadda zai samu kamala. Idan da a ce mutane duk ɗaya suke wajen aikata alkhairi, wajen sifantuwa da sifofin ƙwarai, ba za a gane wanda yake mai jajircewa ba, za a gane jajirtacce ba. Inda a ce kowa daidai yake wajen karɓar gaskiya da aiki da gaskiya da aikata alkhairi, yadda muke numfashin nan tare, mu shaƙa tare, mu aje tare, ba tare da wani yana jin wani zai fi shi ba. To da a ce da haka ake, to ba za a gane wanda yake gwarzo ba, ba za a gane jarumi ba, ba za a gane wanda yake da kamala ba. To shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi halittu ne domin ya ɗora su akan wani mizani na jarrabawa, ya zama na wani yana sama da wani, wani yana sama da wani, gwargwadon yadda ka cika kamalar sifofi masu kyau, gwargwadon yadda za ka samu ɗaukaka a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda wannan sifofi suka ragu, gwargwadon yadda za ka yi ƙasa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya kaiwa ga irin waɗannan sifofi ko sifantuwa da sifofi na kamala sai zan a wani abu ne yana ɗan wahala, ba kowa yake iya ba, saboda abu ne da sai ka yaƙi zuciya, san zuciyarka, sai ka yaƙi wani abu wanda yake na san rai, sai ka yaƙi shaiɗan, sai ka yaƙi abubuwa da yawa kafin ka iya sifantuwa da sifar da take ta kamala ce har ka zama gwarzo. To a nan ne idan mutum ya zama gwarzo yake abin nan, yake zama abin yabo. Saboda me? Saboda ya nuna cewa ya yi gwagwarmaya da zuciyarsa, ya yi gwagwarmaya da duniya, ya yi gwagwarmaya da shaidanu, ya fi ƙarfinsu, ya danne su, har gashi ya sifantu da sifofi na kamala. Amma ba don haka ba, to ba za a gane gwarzo ba. Wala fadla fiha lishaja'ati wan nada wa sabr al-fata illa liqa'u shu'ubi. Wanda na cewa ba za a iya gane wani daraja ta jarinta ba, ko a gane wani daraja ta kyauta da alheri, ko kuma haƙuri da juriya, sai dan wato haɗuwa da gwagwarmaya da mutuwa ko abin da yake haɗari. Inda babu haɗari, da kowa sai ya zama mutumin da yake jarumi, kowa sai da'awar jarinta. Saboda haka samuwar abubuwa masu wahala akan hanya zuwa ga kamala shi yake sawa ba kowa ne yake iya kaiwa ga wannan matsayi ba. Laulal mashaqqatu, Mutanabbi yana cewa laulal mashaqqatu sada nasu kulluhum, aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Laulal mashaqqa, ba don wahala ba, sada nasu kulluhum, da kowa ya zama shugaba, da kowa sai zama shi wani babba ne, wani shugaba ne, wani jagora ne. Ce aljudu abin yufqiru, yawan bayarwa zai sa abin da kake da shi ya riƙa raguwa. Wal iqdamu qattalu, kuma ka shiga a inda ake gumurzu zaka iya rasa ranka. To sai ya zama na kaga ba kowa zai zama karimi ba sai wanda yake jarumi ba, kuma kowa zai iya zama jarumi ba sai wanda yake jajirtacce na gasken gaske. To wannan wahalhalu su za su sa cewa waɗanda za su samu sifa ta kamala su kasance 'yan kaɗan ne. Shi yasa martaba ta kamala take kamar tilin dalar gyaɗa. Za ga ana sama, za ga kaɗan ana yi wa ƙasa yana ƙara buɗewa har ya zo ya baje. Saboda kana ana yin sama a cikin harkar kamala kuma ana ƙara raguwa har a kai ga wanda shine ya fi kowa kamala, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana yin ƙasa kuma masu wannan sifofi, ƙananan sifofi marasa abin suna ƙara yawa. To wannan ita ce hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da abubuwa kishiyoyin juna. Sannan kamar yadda wasu masana halayyar ɗan adam suke cewa abubuwa masu kishiyantar juna yawanci daga su suke haifar da abu mai kyau. Wato in an samu abubuwa biyu waɗanda suke masu kishiyantar juna kuma dukkaninsu marasa kyau, to na tsakiyarsu, na ukunsu da za su haifar shine abu mai kyau. Misali a ce a samu kasada da taron arado da ka, kaga wanda wata sifa ce wadda ba ta da kyau, ce ganganci sifa ce mara kyau. Sannan kuma ta gefe guda a samu tsoro, kaga ita ma sifa ce mara kyau. A ce wannan yana da ganganci, ba yaban shi aka yi ba. Ce wannan ya fiye kasada, ya fiye ganganci, ba yabo ba ne.
Haka na ce wannan ya fiye tsoro, shi ba yabo ba ne. Saboda wannan yayi nan, wannan yayi nan, sun yi hannun riga. To na tsakiyansu, a tsakiyansu shine jarumta. Saboda ka shi jarumi shine waɗanda sifofi guda biyu suka saisaitu tare da shi. Sifarsa ta ganganci tana da saiti, sifarsa ta tsoro tana da saiti, to sai zama jarumi a tsakiya. Saboda sifarsa ta ganganci wacce suke mai saiti za ta sa shi ba zai tsoro ba, zai ji tsoro ba, inda ya kamata ya kutsa zai kutsa. Sifarsa ta tsoro kuma za ta riƙa masa linzami, yana ɗaukan, yana taka tsantsan, ya san ina zai shiga, ina ne ba zai shiga ba. To kaga a nan an samu jarumta. To duk sanda aka samu sifofi guda biyu marasa kyau, ɗaya ta yi nan, ɗaya ta yi nan, to ta tsakiyan za ka samu ita ce mai kyau. In ka ɗauki kamar facaka da dukiya, asaraf, da kuma ƙanƙamo, kaga wannan ya yi can ta fuskar facaka, shi ma ba abu ne mai kyau ba. Wannan ma da ya sifantu da sifa ta ƙanƙamo ba abu ne mai kyau ba. To a tsakiya ake samun karamci. Saboda haka sifarsa ta facaka za ta, in ta saisaitu, to za ta sa ya zama mai karamci. Sifarsa ta ƙanƙamo in ta saisaitu za ta hana shi facaka. An gane ko? To abubuwa guda biyu su suke haifar da na uku, na ukun kuma shi zai zama mai kyau. An gane ko? To in ka duba a haka, inda za ka ɗauki mu'adalar a irin haka, sai ka fahimci cewa to ashe abubuwa masu abin da sifofi waɗanda suke marasa kyau, sifofi na ɗan adam marasa kyau, za su zama su suka fi yawa akan sifa mai kyau. Tunda abu biyu ne zai haifi me? Zai haifi ɗaya. To in ka duba ɗaya cikin uku zai zama sulusi kenan ko? To sifofin za su zama aƙallu min sulus, ba za su kai sulusi ba, tunda ba dole ne in aka samu abu biyun ba su haifar da na uku. Yanzu kenan dan ma'aurata biyu sun yi aure dole su haihu? Ba dole su haihu ba. Saboda haka kaga kenan sifofin waɗanda suke na ƙwarai ɗin za su zama aƙallu min sulus, ba su ma kai sulusi ba. To dan me? Dan ya zama na azizatul manal, wanda duk zai zama ya sifantu da su, to ya zama abin yabo a cikin al'umma. Saboda abin da yake kaɗan ya fi wahalar samuwa, duk kuma wanda ya samu abin da yake kaɗan mai wahalar samuwa to ya zama gwarzo. An gane ko? To shi yasa za a yabe shi. Ubangiji subhanahu wata'ala duk yayi wanda saboda duniya ta zama kamar yadda ake cewa a duniya mazra'atul akhirah. Duniya ita ce gonar da ake shuka domin a girba a lahira. Nan ne ake yin shuka domin a girba a lahira. To kuma a lahira Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara cewa mutane za su zama darajat, hum darajatun inda Allah. Mutane za su zama darajat, wani saman wani, wali kullin darajatun mimma amilu. Ba za a zama ɗaya ba, kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon matsayin da zai samu. To tunda za a samu darajat ne a lahira, kaga daga nan za a fara shimfiɗar darajat ɗin. Da zamana wani ya fi wani sifantuwa da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, har ya kasance a lahira ya fi wanda yake bai kai shi ba. Wani ya yi ƙasa sosai, wataƙila ma ya je fiddarkil asfali minan nar kamar munafikai, ya yi ƙasa sosai ya zama shine can a cikin wuta. To abin da dai ake nufi a nan shine koyar da musulmi ya san cewa duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, to akwai nagarta a cikin wannan abun, akwai gyara, akwai alkhairi a ciki. Babu wani abin da Allah zai umarni da shi wanda ba haka ba. Sannan ya fahimci duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya hani a kansa, to akwai matsala a cikinsa, akwai barna a cikinsa, ko da ko zuciyarsa zai ji tana son wannan abun. Wanda abin da muka gane munasabar hikimar da ta sa aka yi mana umarni da shi, walillahi alhamdu. Cikin umarnin Allah ko cikin hanin Allah akwai abin da za mu gane, mu gane cewa abu kaza Allah ya hana mu saboda kaza. Allah ya hana mu kada mu sha giya saboda tana tafiyar da hankali, tana lalata hankali, tana jawo barnace-barnace da yawa. Kaga wannan mun fahimto illar haramta giya kai tsaye. Allah ce ka a ci riba saboda riba ɗin nan akwai tursa, akwai wato kuntatawa wanda yake mabukaci, saboda an ga buƙatar sai sa aka dora masa wani abu na riba, da shi ma za mu iya gane hikimar. To akwai kuma wasu abubuwan da Allah ya umarce mu da su, ba lalle ne mu iya gane hikimar ba.
Wannan ba shi yake nuna cewa babu wani abu na maslahar mu ba. Dan adam sanin ka kaɗan ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kun sani abin da kuka sani kaɗan ne akan abin da ba ku sani ba. Abin da ba ku sani ba shi yafi yawa. Amma utitu min al-ilmi illa qalila. Saboda haka a cikin wannan abin watakila ga gane daga baya ka gane cewa ga maslahar da take ciki. Kwanan nan ina ganin wani ya turo wani clip na wani likita yana faɗar abubuwan da za ka yi ka kiyaye lafiyarka, ka yaƙi cututtuka da suke jikinka, inda 9 cikin 100 za ka iya magance su ta wannan hanya. Daga cikin abin da yake faɗa, kuma ba na zaton musulmi ne, bayan maganar ruwa da amfanin ruwa da shan ruwa da sauransu, ya ce kuma in za ka sha, ka sha a zaune, ka sha a tsaye. To kaga mutuntuni shari'a ta zo da wannan cewa in za ka sha, ka sha a zaune, kakka sha a tsaye. Wataƙila ba lalle ne ka iya gano me yasa aka ce ka sha a tsaye ba, kai dai ba kwankwada ba ne, kuma ka kwankwada ka je ya tafi cikin ka, to me yana cewa ka sha a tsaye? To sai gashi wani yana cewa shi ya tsaya ya bincike ya gano wato amfanin da yake cikin sha a zaune da kuma haɗarin da yake cikin sha a tsaye. To saboda haka in ma ba mu gano hikimar ba, to ba wannan shi yake nuna babu ba. Mu gane cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi komai da wata hikima. In mun gane sai mu yi kiyasi, abinda malamai suke kira kiyasul illa, mu yi kiyasin wasu abubuwa akan wannan. In ba mu gane ba kuma mu karɓe shi akan cewa umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya bar wa kansa sanin wannan hikima. Salloli da muke yi, raka'o'i da muke yi, salloli biyar da raka'o'insu, ba wanda zai iya ce maka ga takamaiman hikima da ta ce a yi sallar raka'a abin nan asubahi a yi raka'a biyu, a zahar a yi raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku. Ka ce to me yasa magariba ba za a ciki ba, ita ma ta zama huɗu, ko kuma duk su dawo uku uku, ko su dawo biyu biyu, ko haka Allah ya ce kai haka ake so kai. Wataƙila nan gaba in mun shiga aljanna za mu tambayi Allah subhanahu wataala ya gaya mana hikimar ta sa aka ce haka. Saboda haka wannan ka'idar da Ubangiji subhanahu wataala ya assasa ta a wannan aya, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, ka'ida ce wacce take mai girman gaske, wadda da ita ya kamata kowane ɗan adam ya riƙa kaddara al'amura da gayarsu da ƙarshen su, itibarul ma'alat. Ko menene kalli ƙarshen me zai haifar. Yawanci a mutane sukan shiga cikin wasu rudani rashin duba ma'alat, rashin duba cewa in kayi abu kaza to menene ƙarshe zai haifar, ko kuma wane ya taɓa yin irin wannan ya haifar da wani abu wanda ba a ji daɗinsa ba a rayuwa, ko shi karan kansa ya dawo yana da dama. To kaga wannan wani abu ne da ya kamata kai ka lura da shi, kaka sake ɗora ƙafarka inda shi ya ɗora ya ji ba daɗi. Saboda haka al'ibratu, kamar da Ibnu Taymiyya yake faɗa, al'ibratu bi kamalin nihayat la bi naqsil bidayat. Ana lura ne da kamalar ƙarshe ba da nakasar farko ba, la bi naqsil bidayat. Yana yiwuwa ka ga mutum a farkonsa ya taso ba na ƙwarai ba, amma kuma kafin ya koma ga Allah ya zama cikakken mutum da al'umma za ta amfana da shi. To in ka tashi auna shi, ba za ka auna shi da farkonsa ba, da ƙarshensa za ka auna shi. Yawanci sahabbai, manyan sahabbai, kafin su zama musulmi za ka ji wannan an ba ta kashi da shi, ya kashe, ya yi kaza, ya yi sata, ya yi zina, ya yi wa, ya yi waye, amma kuma ƙarshe kuma sai suka zama su ne taurari, suka zama su ne abin koyi, suka zama su ne abin buga misali, suka zama su ne al'ummar da ba a taɓa yin irinsu a kundin tarihi ba in banda annabawa da manzanni. Saboda haka al'ibratu bi kamalin nihaya la bi naqsil bidaya. To mutum ya kasance yana duba ƙarshen abu, ba yana duba farkonsa ba. Mu sani cewa ma'auni na kyan abu ko rashin kyansa ba shine amfanin da za mu gani ko san mu ga abin ba shine yake nuna abu mai kyau ne, ko ƙin mu da abin ya nuna abu ba mai kyau ba ne. Wannan ba shine ma'auni ba. Kan mu ɗauki cewa wannan shine ma'auni. In muna son abu to mai kyau ne, in ba ma son abu to ba shi da kyau. Allah ya nuna mana cewa wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine umarnin Allah da haninsa. Allah ya umarni da abin nan to mai kyau ne, Allah ya hana abin nan to ba shi da kyau. Mu sani cewa anfa'ul ashiya alal itlaq shine ta'atullah.
Abin da yafi komai amfani shine ka zama mai da'a ga Ubangiji subhanahu wataala fi zahirika wa batinika, zahirinka da batininka, wannan shi yafi komai amfani. Sannan wa adarrul ashiya alal itlaq shine ma'siyatullah, saban Allah kuma ita tafi komai, shi fi komai cutarwa. Ka fahimci wannan ka'idar. Saboda duk abin da ya zama da'a ce ga Ubangiji subhanahu wataala, to ka yadda cewa yafi komai amfani. Duk abin da ya zama saban Allah ne, ka yadda cewa wannan abu yafi cutarwa. Saboda haka idan bawa ya tsaya da da'ar Ubangiji subhanahu wataala da bauta masa da ikhlasi, to duk abin da zai waru da shi daga abin da zai zama baya so, in dai a cikin da'ar Allah ne da ikhlasi da bautar Allah subhanahu wataala, to zai zama masa alkhairi. Saboda haka idan ka sifantu da siffar biyayya ga Allah subhanahu wataala, to biyayya ga Allah da da'a ga Allah ba za ta taɓa haifar maka da wani abu ba sai alkhairi. Don haka wanda kamar Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafinsa Al-Fawaid, yake cewa wa man sahhat lahu ma'rifatu rabbih, wanda ya zama yana da ingantaccen sanin Allah, wal fiqhu fi asma'ihi wa sifatihi, yana da ingantaccen sanin sunayen Allah da sifofin Allah, ya san Allah da sunayensa da sifofinsa, alima yaqinan, to abu ne da zai sani tabbas babu ko kokonto, annal makruhat allati tusibuhu, dukkan wani abin kin da zai same shi, wal mihan allati tanzilu bi, dukkan wani bala'i da zai iya auka masa, fiha durubun min al masalih wal manafi', cikin su akwai wani abu na amfani, akwai wata maslaha a ciki, allati la yusiha ilmuhu wala fikratuhu, wanda ilimin sa ba zai iya kididdige su ba, tunaninsa ba zai iya kaiwa gare su ba. Bal Ibn al-Qayyim yake cewa ba bari ma wannan, maslahatul abdi fi ma yakrahu a'zamu minha fi ma yuhib, maslahar bawa a cikin abin da baya so tafi yawa akan maslaharsa cikin abin da yake so. Fa'ammatu masalihun nufusi fi makruhatiha, shi yawancin maslahar rai tana cikin abin da ran baya so. Shi kama anna ammata madariha wa asbabi halakatiha fi mahabbiha, kamar yadda yawancin abin da yake cutar da rai ko yayi ma yi sanadiyar halakar ran yana cikin abin da take so. A tarihin annabawa da salihai da mutanen kirki za mu ga misalai da yawa akan irin wannan, wanda suke tabbatar maka da wannan ƙa'ida da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ajiye a wannan ayar, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na ɗaya, idan muka dubi kissar Annabi Yusuf alaihi salam, idan ka tsaya ka dubi kissar Annabi Yusuf daga farkon ta har ƙarshen ta, zaka ga fassara ce ta wannan aya, ta tafi daidai da abin da wannan aya take bayani a kansa. Domin duk abin da ya faru gare shi da mahaifinsa Yaqub alaihi salam, za ka ga cewa kamar wannan aya ce take, wato aka fassara ta a aikace ka ganta a tare da su. Yusuf alaihi salam ya gamu da masifu da wahalhalu da bala'ai iri-iri, wanda ƙarshe kuma ƙarshensa ya zama tamakkun. Allah ya bashi kafuwa a bayan ƙasa, yana zaunawa, ya shiga ya zauna inda yake so a cikin bayan ƙasa, wanda da farko bala'ai da jarraba iri-iri ya gani, tun daga kaidi da makirci na 'yan uwansa, sannan ya zo ya fada cikin jarrabar jefa shi cikin kwararramar rijiya, ga tsoro ga duhu, sannan ya fito wasu kuma sai ya fada cikin sha'anin bauta, ya zama kamar wata kadara, ana sayar da shi daga wannan zuwa wannan. Bayan wannan kuma ya zo ya shiga cikin jarraba ta Imra'atul Aziz, matar Azizu, ita ma ta zo ta jarrabe shi. Bayan jarraba da ya shiga ta sha'awa, ta ƙoƙarin a jefa shi cikin saɓon Allah, ya kuɓuta daga wannan, sai gashi kuma ya faɗo cikin jarrabar kurkuku, ya zauna a cikin kurkuku bayan da yana cikin babban gida na Azizu Misir. Daga rijiya aka jeho cikin babban gida, daga babban gida kuma ya koma cikin kurkuku inda ya kwashe shekaru.
Babu shakka wannan jarraba ce iri-iri. Ƙarshe sai gashi shine abincin mutane duk a hannunsa yake, shi zai sayar, shi zai bawa wanda zai bawa kyauta, shi zai ajiye, shi zai sarrafa dukkan al'amura masu laifi, shi zai ce ga irin hukuncin da za a yi musu, komai dawo hannunsa. Ka tuna farkonsa sai ka duba ƙarshensa. Shi yasa Allah ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al muhsinin wa la ajru al akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce to kamar haka ne makkanna li Yusuf fil ard, muka kafa Yusuf a bayan ƙasa, yatabawwa'u minha haythu yasha, yana zama inda ya so a ƙasar Masar, inda ya ga dama zai je ya zauna a ƙasar Masar bayan da ga yadda ya taso. Nusibu bi rahmatina man nasha, Allah ce muna samar da wanda muka so da rahamanmu. Ce wala nudhi'u ajra al-muhsinin, duk waɗanda suka kyautata a rayuwarsu ba za mu tozarta musu ladan su ba. Allah ce wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun, amma lalle ladan lahira kuma shi yafi alkhairi ga waɗanda suka yi imani kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wataala. In ka kula za ka ga wannan aya ce ita ce kusan ta fito zahirinta a cikin kissar Annabi Yusuf alayhi salam. Haka nan qissatu ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa alayhi salam, tare da jaririnta Annabi Musa wanda take ji masa tsoron zabaniyawan Fir'auna, ya faɗa hannun zabaniyawan Fir'auna a yanka shi kamar yadda aka yanka sauran yara a Masar. Tana cikin wannan fargaba sai umarni ya zo mata cewa ta je ta jefa shi cikin ruwa, cikin kogi, wanda babban mutum ma aka ce a sa shi a akwati a jefa cikin ruwa, ai an gama da shi, ko shi ne sarkin ruwa, bare jariri, jariri laɓoɓansa da shi, a sa shi a cikin zanin goyo, a sa shi a akwati a je a jefa cikin ruwa. Aka ce ta je ta jefa cikin ruwa. Wannan ba ƙaramin jarraba ba ce. Ta jefa shi sai kuma ya tafi hannun waɗanda take matuƙar tsoron ya faɗa hannun nasu, su ne gidan Fir'auna. Faltaqatahu alu fir'aun, sai ga shi tsintsince shi. Haka labari ya zo mata ya shiga hannun zabaniyawan abin nan. To amma mu duba da ta yi wa Ubangiji da'a, ta bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, ƙarshe Allah ya tabbatar mata da abin da ya mata alkawari, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ya dawo mata da shi a yanayin da babu magana ta ji tsoro, tunda yanzu an kirawo ta, ita ce mai shayar da shi, ta ma je da shi gida, ta tafi da shi. Kaga yanzu maganar wani basamudan Fir'auna ya faɗo mata gida ya ce idan yaron nan kawo shi a yanka, bata taso ba. Ya samu kariya daga wanda yake neman shi yanka shi. Sannan ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya bashi manzanci. To kaga wannan in ka duba sai kaga cewa farkon al'amari abu ne mara daɗi, a ce mace ta ɗau uwa ta ɗauki ɗanta ta jefa cikin ruwa kuma ta gan shi ya faɗa cikin hannun maƙiyansa, abu ne mai tashin hankali. Shi yasa Allah ce wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kanat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana yadda zuciyarta ta cika da tsoro da fargaba, kamar mata bayyana ko shi wane ne. Muka dawo tarihin musulunci za mu ga yaƙin Badar. Yaƙin Badar, lokacin da musulmi suka fita yaƙin Badar ba sa so. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kamar yadda muka fitar, ubangijin ka ya fitar da kai da gaskiya daga gidanka da gaskiya shi, amma wani ɓangare na mu'minai ba sa so, saboda ba su shirin yaƙi ba. Su da aka ce aje a tare ayari na fatake na Ƙuraishawa a kwashi ganima, sai kuma yanzu aje a ce za a tare mayaka, ba su fito da shirin yaƙi ba, ba wani wanda ya fito da wasu makaman yaƙi sai irin makamin da ba sa rabuwa da shi ko da yaushe, babu abin hawa, babu komai. Saboda haka da yawa ba su so wannan yaƙi ba, wannan fariqan min al-karihun. Amma ƙarshe Allah subhanahu wataala sai sanya Badar shine ita ce al-ma'arakatul fasila. Ana yin Badar shikenan musulunci ya samu gindin zama, har ya kasance albin alfahari ne a cewa mutum albadri.
Ce ai ya je yaƙin Badar, za a ce ai dan Badar ne ma, da shi aka yi Badar. Ya zama na ranar yaƙin Badar ya zama yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar da Allah ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Sun haka kun ga farkonta wani abu ne da ba a so ba, amma kuma ƙarshe sai ya zama mai, sai zama alkhairi, sai ya zama ɗaukaka ga musulmi, har Allah subhanahu wata'ala ya kai ga cewa waɗanda suka fita yaƙin Badar, su waɗannan 'yan 317, Allah subhanahu wata'ala ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ku je ku yi abin da kuka ga dama, na yafe muku. To kaga abin da ba sa so ƙarshe ya zama me, ya zama musu alkhairi. Haka nan sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya wani abu ne da musulmi suka ji ba su ji daɗi ba farkon al'amari, har da Umar yana cewa limadha nu'ti daniyata fi dinina, ya za mu yarda da kaskanci a cikin addinin, ya za mu yarda da wannan sulhu wanda a zahiri kamar an kaskanta mu. Suka yi bakin ciki, sun fito da niyyar za su shiga garin Makka, za su je su yi dawafi a ɗaki mai alfarma, za su yi umara, amma yanzu gashi an ce ba za su shiga ba, za su koma sai wata shekara su dawo. Amma da suka haƙura, suka yi ɗa'a, suka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai sakamako mai kyau ya riƙa bayyana ɗaya bayan ɗaya. Sai aka fara ganin amfanin abin, aka ga fassarar maganar Allah da yake inna fatahna laka fathan mubina, lalle mun maka fatahi, fatahi mabayyani, shine ya sulhul Hudaybiya. Allah ya kira shi fatahi, inda aka je kuka je da niyyar za ku je shiga gari ku yi umara, aka tirsasa ku kuka dawo ba umara, sannan aka dawo da wasu sharuɗa waɗanda ba su yi muku daɗi ba, amma Allah shi kuma yana ce muku wannan abin da na yi muku fatahi na muku, fatahin kuma bayyananne, wanda tun a karan farko suka fara ganin fatahin, domin da Ƙuraishawa ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne da za a iya zauna ma a tattauna da shi ba. A sai ana ganin mutum marar, wato ana ganin shi wani shirrir, wani shaidani, wani marar gaskiya, yau za a zauna ana tattauna da yanzu ka zauna wani ya zo ya maka ya saci dukiyarka, ka haɗu da shi sai ka ce to zo mu tattauna, in ga nawa zaka bani, nawa zaka tafi da shi. An kaga ana magana tattaunawa, to an yarda da cewa mutum akwai wani ɓangare na gaskiya da yake da shi, har ana ganin za a iya ciwo kansa idan aka sakan masa gaskiyarsa a samu zama da shi lafiya. To Ƙuraishawa yayin da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya ana tattauna sharaɗin ya za a yi sulhu, shi kansa wannan fatahi ne mubin, wanda da ba su yarda da wannan ba. Sannan suka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dawo shekara mai zuwa, zai je umara, wanda da su a gurinsu ba su yarda ya shiga musu garin Makka ba. Amma sai gashi daga sulhu Hudaybiya an yarda cewa zai dawo ya zo ya yi, shi ba wannan nasara ce ga musulmi. Sannan mafi girman nasara, damar da musulmi suka samu na yada addinin musulunci wanda da ba su da ita. Aka ce kowa yanzu yana iya yin ƙawance da duk ƙabilar da ya ga dama. Idan akwai ƙabilun Larabawa da suke ga za su yi ƙawance da Ƙuraishawa, su je su ƙulla ƙawancensu. Ƙabilun Larabawa da suka ga za su yi ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Madina, su ma su je su yi ƙawancen su, ka a taɓa kowa. Wannan ya ba da dama musulmi suka yi ta shigar da musulmi. Saboda me? Saboda da ai fargaba a cikin tsoro, akwai ƙabilu da yawa na Larabawa waɗanda suna so su karɓi musulunci, amma suna tsoron in sun karɓi musulunci abin nan Ƙuraishawa za su taho su tumurmushe su. Saboda haka ga musulunci can suna hangowa, amma ba za su iya yi ba. To amma da aka yi sulhu da biya, sai ya ba da dama wanda duk yake so shiga musulunci ya je shiga. Shikenan aka riƙa shiga musulunci kafin wannan sulhun ya rushe. Musulmi suka karu da yawa, har ta kai Imamu Zuhri alaihi rahmatullah yana cewa fama futiha fil islami fathun qablahu kana a'zama min. A musulunci ba a taɓa yin wani fatahi da ya kai sulhul Hudaybiya ba. Ce inna ma kana alqitalu haythu iltaqa an-nas, abin da aka sani kafin sulhul Hudaybiya yaƙe-yaƙe ne kawai, duk inda musulmi suka haɗu da wanda ba su ta yaƙi.
Falamma kanat al-hudnatu wa wada'at al-harb awzaraha, ya ce amma da aka samu sulhu, aka aje yaƙi gefe guda, wa amina nasu kulluhum ba'dhum ba'dan, duk mutane kowa ya aminta da ɗan uwansa, ba wanda yake tsoron wani ya auka masa ko ya far masa. Waltaqaw, suka haɗu, fatafawadu fil hadithi wal munaza'a, suka shiga suna tattaunawa. Da can musulmi tsoro yake je inda kafirai suke domin akwai yiwuwar ya rasa ransa. Kafiri tsoro ke shigo inda musulmi suke domin akwai yiwuwar ya rasa ransa. Amma da aka yi sulhu Hudaybiya, musulmi zai iya shiga inda kafirai suke, kafirai za su shigowa inda musulmi suke, a zauna kuma a tattauna, ya faɗa su faɗa. Abin nan Zuhri yake cewa falam yukallam ahadun fil islam ya aqilu shay'an illa dakhala fihi. A lokacin babu wani wanda yake da hankali da aka yi masa maganar musulunci face ya shiga. Duk wani mai hankali aka zauna aka tattauna, da can an yi masa katangar ƙarfi, an hana shi ya ji saurari musulmi, ballantana ya fahimci abin da suke faɗa. To yanzu wannan sulhun ya rusa wannan katangar. Saboda haka musulmi zai iya zuwa inda suke, su ma za su iya zuwa inda musulmi suke, za a zauna a tattauna, a baje haja, a baje hujja. To duk wani mai hankali idan aka gaya masa kaga musulunci ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza, yana umarni da kaza, yana hana kaza, ce to babu wanda aka tattauna da shi, in ji Zuhri, mai hankali face sai da ya karɓi musulunci. Zuhri ya ci gaba da cewa wala qad dakhala fi taynika sanataini mithlu man kana dakhala fil islam qabla dhalika aw akthar. Ce a shekarun nan biyu da aka yi na tsagaita wuta, na yin sulhu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Zuhri ya ce waɗanda suka shiga musulunci a wannan shekarun biyu sun fi duk waɗanda suka shiga musulunci a shekarun baya. Sulhu Hudaybiya an yi shekara ta 6, sulhun ya kare a shekara ta 8, da ita ce annabi ya je fatuhu Makka. A wannan kaga shekara annabi ya yi shekara 13 kafin ya yi hijira. Bayan hijira aka yi shekara 6 kafin a yi wannan sulhu. In ka haɗa 13 ga 6, 19. Zuhuri yake cewa a shekara 2 rak musulman da suka shiga musulunci, mutanen da suka shiga musulunci sun fi waɗanda suka shiga a shekara 19. Ashe wannan bai cancanci a kira shi fata mubina ba? Ya cancanci a kira shi fata mubina. Amma ka duba farkon ya aka ƙare, sai da ta kai sayyidina Abubakar yana daka Sayyidina Umar tsawa, ilzam garzak, tsaya tsaya matsayinka, saboda abin ya tayar masa da hankali. A ce yanzu su har a zo a ce wai wani idan musulmi ya idan wani wanda yake musulmi daga Makka ya gudo Madina a mayar da shi, idan kuma wani musulmi daga Madina ya gudu Makka kar su dawo da shi, su riƙe kayansu. A sai ci wannan akwai wulaƙanci, in sun riƙe mu riƙe. Wannan shi ne mantikin mai nuna ƙarfi. Sun riƙe namu, mu ma in namu sai zo mu riƙe. Duk wanda zai tashi daga cikin musulmi ya gudu ya koma kafir, ai da mai amfanin zaman shi cikin ku, ku bar shi tafi, ku kuma naku Allah zai fito da shi, Allah yana tare da shi. To kaga wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa an takrahu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sun ki abin amma kuma ƙarshe ya zama musu alkhairi. Ka cokan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ɗauke ta, zamansa a Makka da wahalhalun da ya sha, da har ta kai shi da sahabbansa an kore su, an raba su da garinsu, garin haihuwarsu, an raba su da dukiyoyinsu da gidajensu da ƴan uwansu, sun tafi bakunta, sun shiga wani hali na wahalhalu da rashi da babu. Amma ƙarshe bai zama alkhairi. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkata fatihan, shine yake ba da umarnin cewa wanda ya shiga gidan kaza a ƙyale shi, wanda ya shiga masallaci a ƙyale shi, ka a taba wani, ka a taba wani. Wanda da korarsa akai, ana cewa duk wanda ya kawo shi za a ba shi raƙumi 100. Sai gashi kuma ya fito, shi yanzu shi yake bawa sauran manya-manyan jima-jiman kafiran Maka mafaka. To kaga ashe abu na farko yadda zai zo maka ba shi ne lalle ya kasance haka a ƙarshe ba, ƙarshe zai iya zama alkhairi. In ka dubi hadithatul ifk ta kai wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da munafukai suka jefi Nana Aisha da alfasha, wannan lokaci ya zama wato wani lokaci ne da yawa musulmi wato Baƙiƙirin Madina gaba ɗaya ta yi baƙiƙirin, da hasken da ake gani ya bishe a wannan lokacin, aka daina ganin sa. Tashin hankali ya mamaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mamaye gidan babban abokinsa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ya mamaye zuciyar wacce fi ko ya fi so a cikin mata, Aisha radiyallahu ta'ala anhu, da mahaifinta. Amma ƙarshe mai Allah subhanahu wata'ala yake cewa? Na lazina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Waɗanda suka zo da wannan ƙagen wata ƙungiya ce daga cikin ku, sune ƙungiyar munafukai. Shi la tahsabuhu, kar ku yi tsammanin sharri ne, bal huwa khairun lakum, ba haka bane, alkhairi ne gare ku. A dalilin haka Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin da suka kubutar da suka wanke matar Annabi sallallahu alaihi wasallama min fawqi sab'i samawat, qur'anan yutla. Aisha ita kanta radiyallahu ta'ala anha tace ban taba zaton wai a kaina Allah zai saukar da alqur'ani ba. Ni dai a tunanina, tunda na san ba mai laifi bace, Allah zai iya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a mafarki ya gani, amma a ce a sauko da aya ɗaya bayan ɗaya su suna wanke Aisha radiyallahu ta'ala anha, babu shakka wani alkhairi ne, alkhairi ne gare ta, alkhairi ne ga al'umma. Kuma daga lokacin Allah subhanahu wata'ala ya buga wato stamfi, hatami na cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su babu lalatacciya, domin Annabi tayyib ne, ba za a taɓa haɗa shi da wata take khabisa ba. At-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Waɗannan ayoyi ba su ne yanzu suka zama abin nan suke shaƙewa 'yan masu mabiya addinin Shi'a wuya ba, suna zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Alƙur'ani ya wanke su, ba an rasa yadda za a yi da ayar. Wani ɗan Shi'a ma da naje yana magana cewa wai ai ayoyin sun sauka, Aisha ce ta yi ma wata baiwa ƙagi, ko wata kaji ayoyin an mai da su, kuma Aisha ce mai yin ƙagen, wai ta yi ma wata baiwa ƙage, shine Allah ya saukar da wannan aya. Aisha ce usba, usba fa Allah ce ta ja'u bi usbatun, ba imra'atun minkum ba. Wasu wani gungun mazaje ne, usba, mazaje mabiya masu ƙarfi, su ne usba. Amma an ce Aisha ce usba ɗin saboda tsabar rashin mutunci. Allah sauke. Wani misalin, Fatima bintu Qais, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim, bayan mijinta ya sake ta saki uku, ta gama idda, sai Muawiya ibn Abi Sufyan ya zo ya nemi aurenta, da shi da Abu Jahm suka zo suka nemi aurenta. Ta kuma sai ta zo take neman shawara gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, cikin su waye kamata ta aura, Muawiya ne ko Abu Jahm? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, amma Abu Jahm fala yada'u asahu an atiqihi, mutum ne mai yawan dokan mata, baya aje sandarsa, kullun sandarsa a hannu. In zaki aure mai jibgar mata to. Amma Muawiya fa su'lukul la mala lahu, Muawiya kuma karab yake, ba shi da komai, saboda eh karab yake. Sai ya ce da ita, in ki Usama ibn Zaid, ki auri Usama. Usama maula ne, bararren dan bararren bawa ne, tunda Zaid ibn Muhammad ko Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha wanda asalinsa bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, shi ya haifi Usama. Saboda haka ita kuma ba Quraishiya ce. Kaga karewar dangantaka kenan da nasaba a cikin Laraba, a ce ba Quraishi. To ba Quraishi a zo a ce ta auri dan bawa, ai kaga ga dan sarki ya zo an ce su uluku ne ka ta aure shi, ga dan kasuwa Abu Jaham an ce ka ta aure shi. Wannan dan kasuwa ne yana da kuɗin amma kuma duka yake.
Wannan kuma gara a doke ta. To saboda haka sai aka ce ta auri Usama. Shine Fatima take cewa fakarihtuhu, naji ba na so. To amma kuma annabi ne ya ce da ita ke aure Usama, kuma shawara ta kawo masa. Saboda haka sai ta rusuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bi umarninsa, ta ce fa nakahtuhu faja'ala Allahu fihi khaira. Shi sai Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan. Faqtu bittu bihi, har ma ake mun hasada. To kaga wannan ayat ta bayyana, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata, kuma ƙarshe ta ga alkhairin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa cikin Ighasatul Lahfan, yake cewa fal ghayatul hamida fi khabaya al-asbab al-makruhati sha abubuwa masu kyau, ƙarshen al'amura masu kyau suna cikin abubuwa masu wahala. Kama annal ghayatul makruha al-mu'lima fi khabaya al-asbab al-mushtaha al-mustaladha, kamar yadda ƙarshen al'amura marasa kyau sun fi samuwa a cikin abubuwan da suke masu daɗi wanda rai yake so, yake jin daɗin su. Ibn al-Qayyim yace wa hadha min hin khalaqa Allah subhanahu al-janna wa haffaha bil makarih wan nar wa haffaha bis shahawat. Wannan kuwa tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna ya kewaye ta da ababen ki, ya kuma halicci wuta ya kewaye ta da ababen sha'awa. Saboda ka za ka ga hanyar aljanna cike take da abubuwan da rai baya so, amma kuma shine in ka bi ƙarshe a shiga aljannar, shine kuma abin da ya fi komai daɗi. Sannan idan mutum ya bi hanyar wuta, yana ga ƙyale-ƙyalen abin da yake yi, yana jin daɗin abin da yake, ƙarshe kuma da azabar Allah wacce tafi komai tsanani. To shine malam yace fal aqilu la yanzuru ila ladhati al mahbub al ajil fa yu'thiruha. Bai hankali ba shi yake duba jin daɗin abin da yake gabansa ba, ya duba abin da yake gabansa mai daɗi ne, to kawai bara yayi. Wa alamil makruh al ajil fa yarghabu fi, ko ya duba ya ga abin da yake gabansa baya so saboda akwai wani abu da daɗi, ya watsar da shi. Ce fa inna zalika qad yakunu sharran lahu, hakan zai iya zama masa sharri. Bal qad yajlibu alaihi ghayat al alam, zai iya jawo masa ba ciwo wanda yake babu kamar sa. Wa yufawwituhu a'zama al-ladha, ya hana shi jin daɗin da yafi kowanne. Bal uqala ad-dunya, masu hankali a duniya sukan jure wa duk wata wahala saboda mai saboda daɗin da zai biyo bayanta. Duk da cewa kuwa duniya mai karewa ce, amma za su iya haƙuri da wahala domin su ji daɗin da zai biyo baya. Gashi duniyar da suke yi nema kuma mai karewa ce, to ina kuma ga lahira wacce ita in mutum ya same ta ya samu wata ni'ima ta har abada. Maganar ba ta ƙare ba. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.